Shekara ta 2022 insha Allah ta'ala. Wannan kuma Allah da shine kaset na 36 daidai cikin jeragen karatuka da ake gabatarwa daga cikin wani littafin albarka, littafin Riyadus Salihina na al'imamu Yahya Nawawi rahimahullahu ta'ala. Ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Sheikhul Allama Abu Abdurrahman Muhammad Awal Adam Albanin Zaria rahimahullahu ta'ala ya gina dan cimma manufofin da'awa, da fatan Allah i da nufi. Taken karatun kuma shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Allah ka azurta mu karatun hadisan manzanka alaihi afdalu salatu atammu taslim da amfanuwa da su duniya da kiyama. Kamar da muke gabatarwa, da yake karatun ana yaɗa shi, kada mutane su ji ba a faɗaɗa bayanai. Wannan ana yin karatun ne ba da baƙin ba ka fassara kawai, sai ɗan abin da bai gagara ba na wasu ma'anoni da wasu sharhi don fito da hadisin, amma ba karatu ne na ƙalele cewa da fito da abubuwa haka ba insha Allah ta'ala. Don ba manta ba, muna babu bayanin kasratu dur'il khairi, dariqul dur'il khairi, babun da ke bayanin yawaita hanyoyin alkhairi, ma'ana yawan da hanyoyin alkhairi suke da shi da yawa. Mun kanta ayoyi da hadisai, inda za mu tashi ne hadisi na uku ko الثالث نعم na huɗu, arrabi, hadisi na huɗu, anhu, daga dai Abu Huraira, Allah ƙara masa yarda, anna nasan qalu, ya ce wasu mutane sun ce, ya Rasulallah, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, zahaba ahlud duthuri bil ujuri, ma'abota arziki, ma'abota dukiya, su ne ad-duthur, sun ce jam'i ne dathara, ad-duthur jam'i ad-dathara, ad-dathara shine al-malul azim, dukiya mai girma yawa. Sai ce zahaba ahlud duthur, ma'abota wadata, ma'abota dukiya sun tafi, bil ujur, da ladaddaki, shi ma jami'in al'ajar guda ɗaya, ujur ladaddaki. Me yasa haka? Sai ka jimla ta aliliya, shine yusalluna kama nusalli, kaga dai suna yin sallah kamar yadda muke yin sallah, wa yasumuna kama nasumu, suna azumi kamar yadda muke azumi, wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim, sannan suna yin sadaka da abin da ya saura na dukiyarsu, shine fuduli amwalihim, abin da ya saura daga bukatunsu na dukiya suna sadaka da shi. Wannan kaga da sabai suke kenan. Musan da ba saura ba ma kullun ƙoƙarin tara ake, amma su abin da ya saura na bukatun sai da kullun sai su ɗiba su yi sadaka da shi. Ina fatan fahimci wannan abin. To kaga in kun tuna hadisin asali a Bukhari, suka ce fuqara al muhajirina, talakawan muhajiri suka je suka kai wannan karas. Kenan talakawan suke kuka da wannan abin. Mun kan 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 a wajen aiki ɗaya, sallah, azumi, wane ne da kaza kaza, to sun fi mu a wajen ɗauka su alheri dukiyarsu. Ƙala, sai annabi ce da su, awa laysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaquna bihi, ashe Allah ba ya sanya muku abin da kuma za ku ringa yin sadaka da shi ba? Ina fatan fahimta. Sai ce inna bi kulli tasbihatin sadaqa, lalle game da duwan tasbih za ku yi sadaka ne, shi ma akwai sadaka a cikinsa. Kace subhanallah, akwai sadaka a cikinsa. Wa kulli takbiratin sadaqa, dukkan bara za ka yi shi ma sadaka ne, kace Allahu akbar sadaka ne. Wa kullu tahmidatin sadaqa, duk faɗin alhamdulillah shine tahmid, shi ma sadaka ne. Wa kullu tahlilatin sadaqa, dukkan faɗin la ilaha illallah shi ma sadaka ne. Sai ce wa amrun bil ma'rufi sadaqa, umarni da abu mai kyau shi ma sadaka ne. Ka kwatanta cewa abu mai kyau, wani yi kaza, ina fatan fahimta, shi ma sadaka ne. Wa nahyun anil munkari sadaqa, hana mummunan aiki shi ma sadaka ne. Wa fi bud'i ahadikum sadaqa, game da kuma gabar dan uwanku akai sadaka. Albudu shine al'udu, gaba, amma kinaya ce, tunda a musunci sau da yawa in ba abin ya ci tira ba, abin da ya shafi saduwa da ma'amala majin akan dan sassaka ya haka ne. Ina fatan fahimta. To sai dai fa inda buƙata ta kama sai an fito fili an faɗi me ake nufi. Da haka ana madan annabi ce wa fi jima'i ahadikum, kalmar ta dan yi gauni haka, Ya ce wa fi budu akun, a cikin gabar ɗayan ku sun san me ake nufi, shi ma sadaka ne. Kun fahimta? Qalu, suka ce ya Rasulullah, manzon Allah, ayati ahaduna shahawatahu, yanzu ɗayan mu zai biya buƙatarsa, ya ati sha'awatahu, zai zo wa buƙatarsa, ya'ani ya qadi shahadatahu, mutum zai biya sha'awar shi, yana sha'awar saduwa da matarsa ko kuma tana saduwa da sha'awar da mijinta, sa sadu kuma kowa ya biya buƙata ya samu jin daɗi, kuma a bashi sadaka, a bashi lada a lahira. Kuma abin da ɗan ban mamaki, sun yadda idan mutum ya sha wahala ya samu kuɗi ba sadaka za a bashi lada, amma wannan fa kaman bulis kenan. Sai annabi ya ce wa yakun, suka ce wa yakun lahu fiha ajr, kuma zama yana lada. Qala, annabi ya ce ara'aytum law wada'aha fi haramin, me kuke ganda zai ɗauki wannan gaba tashi ya sanya a haramun, ya je farjin da ba na halas ba, zina, ya kuke gani? Akana alai fiha wizr, yana da zunubi a kai? Alwizr shine al-ithm. Sai to me amsar? Automatically na'am, akwai zunubi mana. Sai ce fa kadhalika idza wada'aha fil halali, haka nan to idan ɗauki gaba ya sa abin da yake halas a gare shi, kana lahu ajrun, yana da lada sakamakon saduwa da iyalansa. Kun fahimta? Kaga wannan hadisi yana kaɗaitar da mazaje su ringa yawaita kusanta ga iyali, matuƙar kusanta ba ta kai ga wata halaka ba kuma. Kun fahimta? A fakaice kuma yana nuna mene? Ta'adduduz zaujat, mata da yawa kenan. Allah samu dace. To mahallin shar a wannan hadisin shine annabi ya faɗa hanyoyin alkhairi da yawa. Subhanallah shine mene? Tahmid. Walhamdulillah shine me kenan? Ai subhanallah shine mene? Tasbih. Walhamdulillah shine mene? Tahmid. La ilaha illallah fa shine mene? Tahlil. At-takbir kuma ma'rufun, ko ba haka ba? To wa'annan duka suna cikin hanyoyin alkhairi, kuma su daɗi ba masu iyaka ba a ce sai lokaci kaza sai lokaci kaza. Annabi ya bar shi mutlak ne, duk sanda ka faɗi wannan kalmar gaci shi ma zama sadaka. Ina fatan fahimta. To wani irin wacce irin rahama Allah ke nema da mu kenan jama'a? Kawai kan ga yawo titi kana subhanallah alhamdulillah, ana ta zuba maka lada, ba wanda ya san ma kana yi, kuma ba wata wahala za ka yi ba. Ina fatan fahimta. Amma shaidan maki ne, sai ta maka wani kai ta tunani tun daga Tudun Wada, tun daga tsakiyar Tudun Wada har ka zo ga sai ƙarshen da baka tasbihin nan ba. Kana can kana tunanin wata budurwa ta bata maka rai, oho ko menene ma dai, ko kuma kana tunanin abin nan fai ɗinka yanzu ya hau ko ya sauka ko wane ne, kana ta wallahi sai ta sa ba ka ba ne ba, sai haɗa ka da wani tunani ba za ka moru ba. Madadin in ma kai kira Qur'ani tilawa har da kai da asuba kafin ka zo ka yi maimaita so nawa, ko kuma ka faɗi wannan sai hana ka wani abin, sai haɗa ka da tunanin da bai zama amfani ba. Haɗibin laili menene, sai ka zama mai tunanin dare kawai shikenan. Jama'a fahimci wannan abin ko? To hanyoyin alkhairi da yawa kenan, suna da yawa. Allah samu dace. Malam ke cewa rawahu Muslim, Muslim rawaito wannan hadisi din. Ad-duthur, faɗin shi ad-duthur sai ce bisa'il musallatha, asa cha mai ɗigo uku. Al-amwalu shine dukiya, wahiduha idan ana son a sifin furadin sai ce addathru shine guda ɗaya, dukiya guda ɗaya, dukiya da ke da yawa, nau'in shanu, bayi, dabbobi kaza, sai a ce adduthur. Malam ce alkhamis anhu qala, daga Abu da yake cewa qala li an-nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce da ni, la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an, kai Abu Hurairah kakkare ni abu mai kyau ko ya yake. La tahqiranna, na ƙetare an haka ne, Abu Dharr ne yake ta makalami Abu Hurairah ko yawa. Wan Abi Dharr, shi ma wancan hadisin Abu Hurairah da shi ne, amma ba wannan ruwaya ba. Ya ce wa an Abi Dharr radiyallahu anhu, daga Abu Dharr Allah ƙara masa yadda, barakallahu fika ya doctor. Qala, ya ce manzo Allah ya ce la tahqiranna min al ma'rufi shay'an, kakkaraina wani abu na alkhairi. An fahimta? Walau an talqa akhaka biwajhin taliqin, ko da ka da dan uwanka da sakakkiyar fuska ne, to kai haka alkhairi ne shi ma, kakkare na haka din. Kun gane? Ka ga dan uwanka da ka ɗaura fuska, to wannan ba alkhairi ba ne. Ka gan shi assalamu alaikum hashan bashan, to wannan shi ma alkhairi. Ita sallama alkhairi ce, musafa alkhairi ce, Sakin fuska ga ɗan shi ma alkhairi. Annabi ce to ko da wannan kakkare na shi. Ma'ana duk abin da yake akwai samu lada, maza kai accumulate, je ka nemo ka samu. Allah samu dace. Shi ma na hadisi rawahu Muslim. Asadis an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kullu sulama minan nasi alaihi sadaqa. Abu Hurairah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce dukkanin gaban mutane akwai sadaka a kansu. Sulama shine gaban mifsal ko mafsal, an fahimta ko? Wato mafsal shine sulama, gabbai, joint da ake so guda 360 a jikin mutum ko, kowace akwai sadaka a kanta. Kullu yawmin tadlu fihi shams, duk ranar da aka ce rana ta fito to akwai wannan sadaka akan gaban. Sai ya ce ta'dilu bayna ithnaini sadaqa, kai sulhu tsakanin mutane biyu kuma kai adalci a cikin sulhun, shine ma'anar ta'adilu. An fahimta? Idan ka sulhunta amma baka yi adalci ba, ka bai zama ta'adilu ba. Kun gane ko? Ta'adilu bayna ithnaini, kai adalci tsakanin mutum biyu, kai hukunci akan kai sulhu, sadaka, shi ma sadaka ne. Wa tu'inu rajula fi dabati, ka taimaki mutum game da dabbarsa ta gudu ko wani abu haka, ka taimake shi ya shawo kanta ko fatahmilu ala, ka dora shi akan dabba din, aw tarfa'u lahu alaiha mata'ahu, ko ka ɗauki kayansa, mata kayansa, ɗan tumbin buhu ne, ka ɗauka ka ɗora masa ya hau kan raƙumin nasa ko dokin nasa, sadaka, shi ma wannan sadaka ne. Ina fatan fahimta. Sai ce wa tu'in rajula fi haka ne ko? Wal kalimatu tayyiba sadaka, daddaɗar kalma ita ma sadaka ne. Kaman ya kenan daddaɗar kalma? Ina fatan fahimta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi alaikum wa barakatuh. An fito lafiya, shi ma kalma ce mai daɗi. Wani zan tafiya, to Allah kai ka lafiya, ita ma kalma ce mai daɗi. Ina fatan fahimta. To kalimatu tayyiba sadaka ne, kamar da kuke cewa yara ce Allah shi albarka, dukkan kalmomi ne tayyibat, shi ma sadaka ne. To kun ga Allah fa na son mu shiga aljanna ne fa, duk yawaita irin wani abubuwa din. Sai ya ce wa bi kulli khatwatin tamshiha ila sala sadaqa, duk wani taku da za ka yi zuwa masallaci, zuwa sallah, to wannan akwai sadaka. Duk taku ɗaya akwai sadaka. Wa tumidul adha an dariqi sadaqa, ka kauda abu mai cutarwa daga kan hanya, shi ma sadaka ne. Al'adha wani ya ƙunshi abubuwa mai waƙa shi ne ka gani a gefe ka rufe ido ka kwashe ka ji inda mutane ba sun ga ganin kyama ba, shi ma sadaka ne. Kwalba ce ka gani sadaka ne, kaya ce ka gani ka cire sadaka ne, rami ne rufta ka sadaka ne. Kamar titunan da suke lalacewa sai ka so marmara sai ka zuzzuba ka cika, duk kai sadaka. Ina fatan fahimci wannan abun. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Warwahu Muslim aidan min riwayati Aisha radhiyallahu anha qalat, Muslim ya rawaita hadisin daga Aisha, Allah ƙara mai take cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a garshe ya ce innahu khuliqa kullu insani min bani adama, lalle an halicci duk wani ɗan adam cikin bani adama ala 60 wa 300 mafsilin, akan gabbai 360. Mafsil shine gabbai. Faman kabbara Allah wa hamidallah, duk wanda ya ce Allahu akbar, ya ce alhamdulillah, wa halala Allah, ya ce la ilaha illallah, wa sabbaha Allah, ya ce subhanallah, wa astaghfara Allah, ya ce astaghfirullah, wa azala hajaran, ya kauda dutse an ɗariƙin nasi daga hanyar mutane don kasi tuntuɓe, au shaukatan ko kuma ƙaya, ita ce shauka, au azman ko kuma ƙashi, an ɗariƙin nasu daga kan hanyar mutane, au amara bi ma'arufin ko umarni abu mai kyau, au naha an munkarin ko ya hana mummunan abu, za a cuco ne ya hana. Adada 60 wa 300, adadin guda 360 ɗin nan, fa innahu yamshi yawma idhin wa qad zahazaha nafsahu anin nar. To wannan mutum zai kai yammaci a ranar alhalin ya nisantar da kansa daga wuta, shine zahzaha, ai ab'ada nafsahu anin nar, ya nisantar da kanshi daga wuta. Faman zuziha anin nari wa udkhila aljannata, Allah ko ce faqad faza, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Ina fatan fahimci wannan abun. Wa man zaha, to duk wanda yayi wannan zai samu mene? Ya nisantar da kanshi ga wuta. Kaga wannan abun in aka yi sallah asuba 360 duk zaka ga masu kafin a tashi, kafin rana ta fito ka gama wannan duk tasbihan da suka fi 360.
To ko dai tasbih bayan sallah su mala guda za a yi kafa 100 ake yi, saura 100 nawa? 260. Ina fatan fahimta. Kuma ga subhanallah walhamdulillah, subhanallah wa bihamdi kafa 100 da annabi ke cewa idan kai to a wannan wunin zai zama ba wanda ya fika wani aiki sai wanda ya aikata abin da kai ko kuma ya fi shi. In ka haɗa kai 200, 300 ma kenan kai subhanallah wa bihamdi kafa 100, kai 100 nawa kenan? 300, saura 60. A cikin azkar duk ba za ka Allahumma anta rabbi la ilaha, duk ba za ka haɗa 60 ɗin ba. Balantana kuma a ce ka haɗa da karatun alƙur'ani, wani ma zai faɗa la ilaha illallah kafa 100. Shi sa magab astaghfirullah wa atubu ilai, ga suna abubuwan da yawa. To duk wanda zai daure ga wani abu fa ya nisanta da shi daga wuta. Mu matsalar mu fa kun gane ko, wato ga abun an ga, wato kamar da ake cewa wato ga zakara ne rashin sani, kamu da ma sanin ba ma rashin sani ba ne. Wai rashin sani zakara kwana akan mene? Akan damin dawa. Malam yana jin yunwa, yana kan damin dawa bai sani ba har sai da gari aka fitar da shi ga dawa, wai akan dawa ya kwana ashe. Ina fata an fahimci wannan abu. To mu fa da sanin ne ma fa ga irin wannan alkhairai da Allah ya buɗa mana, amma sai ga shaidan na hana mutane. Da haka ya ku ƴan usadai ƴan salafiya, wallahi ku kurungumo ƴan abubuwan shine salafiyanci din. Allah samu dace. Asabi na bakwai, an anhu, daga gare shi dai, annabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa man gada ilal masjid aw raha, duk wanda ya tafi masallaci da jijjifi ko kuma ya tafi da wuri da rana, shine gada sammako sallar asuba kenan. Raha shine da duk tafiya da kai da sauri bayan zawali. Da haka idan ka je masallaci sallar azhar da wuri sa ce raha ila zuhuri, in ka je sallar asar da wuri raha ila asri, haka magariba. Ina fatan fahimta. To duk sanda kai ɗin addallahu lahu fil jannati nuzulan, Allah zai mai tattalin kabaki a gidan aljanna. Nuzulan shine mene? Kabaki. Me kabaki da Hausa? Shine abincin da ake wa bako na musamman. Eh, kayan garar baki, garar baki ko? To da asalin Hausa kabaki ake cewa. Kun fahimta? Shine duk sanda ka je to Allah zai tattala maka wani kaya na musamman na bako a gidan aljanna. Kullama gada aura, duk sanda ya sammakon ko kuma da safan ko kuma da rana. Wannan hadisin muttafaqun alai. Kenan daga cikin ayyukan alkhairi shine mene? Zuwa masallaci da wuri. Malam ce wa nuzulu, nuzul asa nunun asa damma guda uku din nuzulu. Sai ce alqutu war rizqu wa ma yuhayya'u lidhaifi. Alqutu abinci, war rizqu da kayan arziki, wa ma yuhayya'u da dukkan abin da ake tattala lidhaifi saboda bako, shi ake cewa nuzul. Shi yasa Allah faɗa cikin suratul Zukhruf ne ko nuzulan min ghafurir rahim ko wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala ni min al-muslimin la tastawi al-hasanatu was-sayyi'a ko. To akwai inda Allah da yake faɗa nuzulan min ghafur rahim, wato kabaki ne aka tatan abin nan. Athaminu takwas, anhu qala, daga abu yake cewa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ce ya nisa al-muslimati, ya ku mata musulmai, la tahqiranna jaratun li jaratiha, kar wata makwabciya ta rena wa makwabciyarta abin da ta kawo mata na alkhairi. Kun ji fassara ɗaya ko? La taqiranna jaratun li jaratiha, kada wata makwabciya ta rena wa makwabciyarta, walau firsina shatin, ko da kofatan akuya ta kawo ta bata, sai ta ansa haka nan. Kun fahimta? Ko kuma ya zama a ɗaya daga cikin ma'ana kuma shine ya nisa almuslima, ko mata musulmai, la taqir jaratun li jaratiha, kada wata makwabciya ta rena abin da ta ba makwabciyarta, walau firsana shatin, ko da kofatan akuya ne, in shi sauƙaƙe to ki aika, wannan abu ne mai kyau. Jama'a fahimci wani abun ko? To ƴan bariki ku gyara. Yanzu gidaje ba wanda ke ba wani abu galiba yanzu. Ana gida ɗaya filar guda uku a ciki, amma ba wanda iya ya so ya kwai ya ɗan aika da wani, ko ba ce dukkan abincin da aka ba, amma ɗan wani canji haka, an ɗan yi farfesu ko an ɗan yanka kaji haka, ƙanshi ya tashi, ko an so kifi, aka ga ɗan miƙa gida a maƙota. Allah sa an fahimta. Malam yake cewa qala al-jawhari, al-imam al-jawhari yake cewa al-firsanu min al-ba'iri, firsar ana samu daga raƙumi ne ko batar raƙumi. Kun san dafa shi, gyara shi ake a ci shi. Wal hafir min ad-daba, in aka ce kofato kuma Wannan mai kaifin ana samu daga dabbobi ne kamar dangin su shanu, awaki da sauransu. Qala wa rubama su'ira fi shati, amma akan ar wannan kalma firsani a ba mene, a ba akuya. Kun fahimta ko? Attasi anhu anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-imanu bid'un wa sittuna aw bid'un wa sittuna shu'ba, sab'un wa ko bid'un wa sab'una aw bid'un wa sittuna shu'ba. An ce imani wato rassa 70 da wani abu ne ko 60 da wani abu. In an ce bid'u wani abu, kamar ka ce 10 wani abu, kaga wani abun nan ba a san, amma dai an tabbatar bai cika 10 ba kenan. Sai annabi ya ce fa afdalu la ilaha illallah, mafi falala a cikin rassan imani shine la ilaha illallah. Wani ita ce kalimatu taqwa, ita ce kalma ɗaya da tafi komai kima a duniya, ba a wasa da ita. Allah sa mu dace. Wa adnaha imadatul adha an tariq, mafi ƙasa daga cikin rassan imani wato shine kauda abu mai cutarwa daga kan hanya. Wal haya'u, ita ko kunya, shu'batun min al imani, wani reshe ne na imani shi ma, ba kuma shine adana din ba. A ala dai la ilaha illallah, adana kauda kazanta, to amma kunya ita ma reshe ne na imani. Allahu akbar. Ina masu cewa su ba su jin uba kunya uban kowa, to ku tuba, wallahi ba ku da imani. Kunya reshe ne na imani. Wala ce muttafaqun alai, Bukhari Muslim fitar da hadisin. Albidu sai ce min thalathatin ila tis'a, ƙirga ce daga 3 zuwa 9, shi ake cewa bidu. Amma in ya kai 10 ya wuce bidu, in bai kai haka ba kuma ba a ce bidu ba. Sai ce bi ƙasar ba, ba'un din ai mata wasali ƙasa, wa qad tufta, kuma lokacin aka mata fata a ce bad'u. Wa shu'batu, shu'ba sai ce qita, yanki. Al'ashir anhu anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, Abu Hurairah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bainama rajulun yamshi bi dariqin, wani mutum kwatsam yana tafiya akan hanya, ishtadda alaihi al'adashu, kishi ya tsananta a ga wannan mutumin din yana tafiya kan hanya, ishtadda alaihi al'adashu shine kishi ya tsananta a gare shi. Fa wajada bi'ran, sai ya tadda rijiya, fa nazala fiha, sai shiga cikinta, shine ma'ana nazala, ya sauka cikinta ya shiga, fashariba, ya ɗebi ruwa ya sha cika cikinsa, thumma kharaja, sannan ya tattaka ya fito, fa idza kalbun yalhathu, sai ga wani kare yana lallage. Abin da ake lallage shine irin wannan zazzago harshen shi da yake ɗin nan haka, shine yalhath. Ya akulu thara min al-adash, yana cin ƙasa saboda yunwa. Me yasa ke cin wannan ƙasa? Babu wasu ya ce ba, saboda ɗan danshin da ke in an ɗebo ruwa ai akwai ƙasa daga abin nan, to babu ruwan, amma dai tun da wannan ƙasa akwai danshi sai yana cin ta saboda yunwa, saboda adash kishi. Wa qala ar-rajulu, sai wannan mutum ya ce laqad balaga hadha kalba min al-adashi mithlu alladhi kana qad balaga minni. Lalle laqad balaga hadha kalba, lalle wannan kare kishi ya kai masa matuƙa kamar yadda ya kai gare ni. Kun gane fasara wajen? Yawwa, fa nazala al-bi'ra, wannan mutumi sai ƙara shiga wannan rijiya, fammala a khuffahu ma'an, sai ya cika hufinsa da ruwa, thumma amsakahu bi fihi, sai riƙe hufin da bakinsa, summa raqiya, sai ya hawo sama, fassa kalba, sai shayar da wannan kare ruwa, fashakara Allahu lahu, sai Allah ya gode masa, ya ba masa, wa gafara lahu, kuma ya gafarta masa. Fa gafara lahu, kuma ya gafarta masa. Sakamakon kare dan iskan halitta da ba shi ke cewa ko kare an taimake shi an ba shi ruwa sha, mutum ya samu gafara Allah, aljanna fa ya samu fa wannan fa da kare kwara ɗaya. Yau ina kace da mutanen da suke marayu, musulmi masu wa Allah sallah, masu salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, me kake tsammani zaka samu ya ka dan uwa? Ina marayan nan makotanka wanda babansa abokinka ne, tare kuke sallah a masallaci, yau ya kwanta ya mutu, sai ka ɗauka ka ba su sutura, ka ba su abinci, me kake tsammani Allah zai maka? Ina fatan fahimci wannan abu. Ina talakawan da suke ka tashi a cikin su, kana yaro kai masu ɓanna sai haƙura da kai, yau ka zama wani abu, ya kake ganin ka taimaka musu sai ƙarfin su ya ragu? Halan za ka je makaranta san an baka ₦5, ₦10 kana ɗan wucewa. Yan uwa, aikin alkhairi da yawa, aikin aljanna da yawa. Allah ka samu dace.
Malai ce qalu, suka ce ya Rasulullah, suka ce ya manzo Allah, inna lana fil baha'im ajara, a yanzu haka muna da lada game da hidima za mu gabatar ga dabbobi. Albaha'im shine ƙananan busashe. Faƙala, sai annabi ya ce fi kulli kabidin ratabatin ajar. Ai ba ma kare ko kuma bisa ba, an ce baha'im dabbobi ana nufin su abin nan, hama kare ma ya shiga ci, an sashi a nan wajen. Kun gane? Sai annabi ce to ba ma shi ba, kullu kabidin, duk wata hanta raɗaba mai jini a jika, ajar, akwai lada an ka taimake ta. Kun fahimta? Duk wani abu zaka ba abin akwai lada. Wannan muttafaqun alaihi. Kun fahimci fasar wajen? Fi kulli kabidin raɗaba, dukkan wata hanta mai ɗanyen taka mai jini a jika, ajar, akwai lada. Muttafaqun alaihi. Wa fi riwayatil Bukhari fa shakara Allahu lahu fa ghafara lahu fa adkhalahu aljanna. Abu Bukhari, sai Allah ya gode wa mutumin nan kuma ya gafarta masa kuma ya shigar da shi aljanna sakamakon aiki guda ɗaya. Kai, Allah ka samu dace. Wato wannan ikhlasin shi ya kai da tausayin shi ya kai. Kun san Allah mai rahama ne. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Ku tausaya na ƙasa sai Allah ya tausaya muku shi ma. Malam ke cewa fi riwayatil Bukhari lahuma, a wadda ta Bukhari da Muslim ya ce bainama kalbun yadifi bi rakiyatin, kwatsam wani kare yana ta dawafi bi rakiya. Rakiya shine rijiya wadda an mata cin baki. Qad kana yaqtuluhu ada, qad kada yaqtuluhu al adash, kishi ya kusa ya kashe shi ni kada ya kusa ya kashe shi. Id ra'atu baghiyyun min bagaya bani Isra'ila, sai wata karuwa cikin karuwan bani Isra'ila ta gan shi. Fanazalat fanaza'at munqaha, sai ta cire huffinta. Akwai mace tsakanin huffu da muq, amma kusa ma'anarsu ɗaya. Fastaqat lahu bihi, sai ta shayar da wannan kare da wannan huffin nata. Fasaqatu ko fastaqat lahu bi, sai ta nemi ta ɗebo mai ruwa. Fasaqatu, sai ta sha da karen. Fagofira lahabi, sai aka gafarta mata laifukanta da wannan aiki da ta yi ƙwara ɗaya ba kare ruwa. Jama'a, fahimci wani abun ko? Wannan ƙari ne mai wa abun ya faru biyu, wancan namijin ta faru da shi, wannan namijin macen kuma ta faru ita. Ƙari wannan ita kuma karuwa ce ma, dan a nuna maka dai karuwa ko abin nan kenan, ko uwar gantali a gari kenan, ko ba haka ba? Kare shi ma uban gantali. Amma an yi wata ɗabi'a da Allah ke so shine na rahama, duk sai Allah gafarta mutum saboda wannan. Almuqu shine ce alkhuffu, wa yatifu ay yaduru haula arrakiyatu hiya albi'r. Kun fahimta? Ya almuqu shine khuffi, yutifu kuma ay yaduru haula, yana yawo gefen wannan rijiya din, ba zai iya shiga ruwan ba. Rakiyatun kuma sai ce iyal bi'ru, ana nufin rijiya. Alhadi ashara, hadisi na 11, anu da gaishe anan nabi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fil janna, na ga mutum yana kai komo cikin aljanna, fi shajaratin qataha an min zahari dariqi, saboda wata bishiya da ya kau da ita, ya yanke ta daga kan hanya, kana tu'dhin muslimina, ita bishiyar ta kan tana cutar da musulmai. Sai ya ga to wannan bishiya barin hutar da musulmai, sai ɗauko gatari sai sare ta, sai ya kauce daga wajen, sai Allah ya sa shi aljanna sakamakon wannan bishiya ɗin kwara ɗaya. Wa fi riwayatin atura yake cewa marar rajulun bi gusri shajaratin ala dhahri dariqin, wani mutum ya wuce bi gusri shajara ga wajen wani reshe na wata bishiya, ala dhahri dariqi, ta karkato tsawa tsakiyar hanya. Faƙali sai ce wallahi la an la unhiyanna hadha an muslimina, nan da Allah sai na kauda wannan bishiya daga cutar da musulmi take yi, la tu'dhin, ba za ta cutar da shi ba. Fa udkhila aljannata, aka shiga da shi aljanna sakamakon wannan abu da yi. Wa fi riwayatin lahu, wato yake cewa bainama rajulun yamshi bi dariqin, wani mutum kwatsam yana tafiya akan hanya, waje da wasu na shaukin, sai ga wani reshe na kaya ala dariqi akan hanya, fa akharahu, sai jinkirtar da shi, kau da shi. Fa shakara Allahu lahu, Allah ya gode masa, fa gafara lahu, kuma Allah ya gafarta masa sakamakon wannan. Allah ka gafarta mana gaba ɗaya. Jama'a, kun ji hanyoyin alkhairi fa, hanyoyin shiga aljanna ga sanan barjik. Allah ka sa mu cikin aljanna. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.